Yau to game da masu matsalar sa wallet address a MEXC kenan. To abu na farko da mutum ya kamata ya yi farko, zai je Play Store haka. In ya je Play Store, sai ya tafa Gboard, Gboard haka, Gboard kun gan shi, sai ka taɓa Google Keyboard kenan. So gashi nan, yauwa, gashi nan Gboard Google Keyboard ne. In kai downloading ɗinsa, sai ka enable ya zama shine a default keyboard ɗinka. So bayan ka yi wannan, sai ka koma cikin application ɗinka na MEXC. So idan ka mai da shi a default, in ka zo wajen sai ka taɓa inda ake sa wallet address haka. To ga zai fito nan tunda already, sai ka je Phantom wallet ɗinka ka kwafo address. In dai duk abin da ka kwafo, to sai ka je cikin ka nemo a cikin wannan clip abun nan board. Yauwa, sai ka nemo clipboard, za a gansu duk abin da kai pasting a ɗan wannan lokacin. Kun gani, yauwa, ga wannan hoton da na sa muku yanzu, ga link ɗin nan da na kwafa. Da haka sai ka je kawai sai ka taɓa kan wallet address ɗin. Kana taɓa zai hau kai. Yauwa, kana taɓa da kanan zai hau kai. Wannan shine abin da yake cikin sauƙi yanda za ku riƙa abun nan na wallet address ɗin in bai hau ba. Saboda copy and paste ɗin kamar wani lokacin baya yi, yana da issue.